Ka a Najeriya ba kana ɗamara ba, ko tukunyar dambu ne kai, Alkur'ani ya fi ubanka. Da ka mutu akan hanyar banza, gara ka mutu akan hanyar Allah. Yaƙin mutuwa ba wanda bai ci ba, duk nan wata yanzu ba lahira za mu ba. Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Nasiru Kabara? Ya mutu ya ba Alkur'ani 4,100. Ya rubuta Alkur'ani guda 16. Tsakanin ƙawa'idi da akarari littattafai ya ba ɗaki shida, yau yana ina? Yau da faɗa gaskiya za ta hana a mutu, ina Ƙala Rawi, ina Malam Jafa? Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Abubakar Gumi? Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Sani Zangon Bare Bari? Yau da karatu zai hana a mutu, algafata mala, ina Faruku Soɗi? Yau da karatu zai hana a mutu, ina Malam Ta Ambu, sarkin yaƙin waliyan Allah da kibari, sadaka maganin masifa? Yau da karatu da kuɗi zai hana a mutu, ina Malam Mai Gare? Yau da sarauta za ta hana a mutu, ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina Sarki Sunusi, ina Sa Usmanu na Gwaggo, ina Gwaggo? Duniyar banza, duniyar da Allah, ina ɗazu ya jiya fa kace yayi Allah. Yau da iskanci zai hana a mutu, ina Fir'auna Mandawari? Yau da sabo zai hana a mutu, ina Barau Ƙwallon Shege? Yau duk kuɗinka a Kano, ina Sallau Musa, ina Zubairu Bello, ina Alhaji na Baba da Damasi? Ba su tara kuɗin sun tafi lahira ba. Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu, ina Ɗan Kabo, hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaboro, Galadiman Fancan, shi da aji na ago, yana ina? Algabata malam, abin da Ɗan Kabo ya mata ibari jirgin sama 35. Da Ɗan Kabo ya mutu, tun masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'iza Ɗan Kabo ba. Sa Ɗan Gwata, sa Garba Edi, sa Aminu Dogo, sa Gali na Abba, su Ibrahim Lutan, sa Ta Amba, su Bello Mai Tama, Kwankwasa, Ganduje, su Ɗalahatu, su Fafarawa, Ahmad Ma'aza Malaka Challa, Bukar Abba, sa Hamma Garko Siri, masa Ɗan Hasan, sa Ɗan Lasan, sa Bala Kosawa, sa Alamakar Makoda, sa Ɗan Zago, su Bako Sarai, Mangal Shaka Babu, Baban Gida Buhari, Kawu Sumaila, Daga da Baba da Masari, Bukar Abba, Kimaroki Inna Mani, Farfesa Jobe Gana, Malam Magaji Ɗan Bata, manya manya. Amma da ke duniya ba ta da mutunci, haka aka ci cibo Ɗan Kabo, ba continued discussion, ba final discussion, ba koma ba rafo, ba muradu, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan juice, ba shafarma shafarma, ba kokana, ba lakasera. Dama a duniya aka samu, a duniya aka ba su. Yau in kai dan wasan Hausa ne, ina da Mamasau, Malam Mamma, Alhaji Loko, Doron Maje, Karo da Goma, Tambaya Dan Kurma, Darmo Katako da Ahmad Yasa na Hukigai, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Ali Bala, Duba Furo Balan Zulki Bala, Muhammad Yautai, Kulu, duk suna laga. Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina Ɗan Ƙwairo, ina Sanan Ɗan Ƙwairo, ina Mamman Duka, ina Mamman Lalla, Sa'adu Bori, Haruna Gudi, Alama Kahu, Hassan Wayan, Auda na Gwagwa, Ɗan Tsoho Mai Garaya, ina Sule Gurgu? Duk iskancin Sule Gurgu bai tafi lahira ba. Wanda tun Nijar ba ɗan iskan makaɗi irin Sule Gurgu, tun daga Galma, Gidan Rinji, Tumfafi, Mada, Dan Fatawa, Bifa, Gidimuni, Caduwa, Ɗan Gwado, Maraɗi, har ya mai bakin Soni, ba ɗan iskan makaɗi irin Sule Gurgu. Sule Gurgu saboda tsabar rashin mutunci da mace 40 yake yawo. Ma kai ka tsuguna saboda Annabi ko ka fita waje. Ko hau ne izo nan zai bani ka kallon da kyau. Wallahi tallahi idan Sule Gurgu ije zai wasa, nan ga kwalbar giya, ga ƙofar da za a sha giya, nan ga kwalar sigari, nan ga leta, a shigo da mace 40, ana kaɗa kwankwaso ana rawa, ana kaɗa kwankwaso ana rawa. Wannan ta je duwa wanta idafa, wannan ta je duwa wanta idafa. Ya gama dafa dafan, mala'ika ya dafe shi. To ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba, do Allah do Annabi Muhammad, musulmi ne wannan. Shi ko abin da yasa aka ce talaka ba Allah. In ka ga talaka a wuta, karambani ne ya kauka. Amfanin zunubi ro kai duk ku fita waje, duk yaron da ya miƙe ya fita waje. Amfanin zunubi romo ba kira mai zai shiga wai. Yanzu kamar irin su Alhaji a Tashi da Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, da Allah irin wannan in sun mutu an ƙone su a lahira, ba su ci a duniya ba. Alhaji a Tashi da Fafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, duk Afirka ba mai kuɗinsa, a duniya ma shine na shida a kuɗi. Abinda isa a caca tun tiriliyan 60, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so dubu shine tiriliyan. In ka manta sai ka ce malala gashin tankiya da Hausa. Mota isa ya ta hawa alaramma.
In na taɓa ganin mota irin wannan, Allah ya tsina. Wallahi malam, da ije da mota Argungun bakin kamun kifi da ifakin da motar, taron kamun kifin sai ya koma kallon mota. Ka je da motar ka ka kulle ka tafi kallon mota. Mota ce da kwamfuta a cikinta, kana tafiya kuna zance da mota. In gudu yi gudu ta ce a rage ni. Taya ba iska ta nuna ma, ta nuna ma kwana, ta nuna ma rami. Daga nan Kano in za ka Abuja, billahi lazi in ka seta motar wanda za ka je gunsa in baya nan za ta gaya ma. In ka yi baƙi a gida ta ce bayan mun taho mun yi baƙi. Ko fashi da makami ake, mota za ta zako hoton barayi ta sa ma akan sikirin ta ce fashi ake, sauran kilomita kaza mu da barayin. Wallahi tallahi. To kai talaka ba, duk masifa ƙasar nan akan talaka take karewa. Kuma da an rena mai wa'azi sai a turo ɗan sanda. Rannan fa ina wa'azin haka wani ya zo, malam ka san ni ko waye? Na ce mani ne kai. Zan ɗaure ka, na ce ba a sel ba, ka kai ni katanga ya juju wa Majuju. In ma baka mata a hanyar wa'azi ba, a banza gobe za ta kashe ka a hanyar makoli. Dole i wa'azi a faɗi gaskiya. Talaka ka bi uwarka, ka bi ubanka, duk manyan ƙasar na ba uban da yake, ba uban da zai ma wani abu. Da za ka kai ka taɓa jin an yi shi da talaka a rediyo? A samu talaka a rediyo a yi shi da shi, kai ka taɓa ji? Misali a samu wani mai goba ko mai karas ko mai ɗata ko mai gwanjo a ajiye shi a rediyon Freedom a ta bugowa yana faɗan matsalar talaka, kai ka taɓa ji? To in za a hira sai a duba wani tsohon macuci wanda tun muna yara suke cutar Najeriya, tsofaffin iska, tsofaffin 'yan caca, tsofaffin maciya 'yan mata, wanda za su kama lojan ala gafata malam su tafin 'yan mata, kuma da su za a yi hira. Wani 'yan arewa masu son arewa, raƙumi ya ci ubansa. Kana ina ala gafata malam za su je Legas su gina ƙaton kamfani a ɗebi arna maƙiya Annabi Muhammadu a zuba su ta aiki suna samun kuɗi, musu banmu da 'yan daba. Sai an magana mu ne 'yan arewa, ku ne tsinannin arewa. A yanzu ɗan sarki ya tafi aikin ɗan sanda ya fito a kurtu. Yanzu ɗan malam Shekarau ya zana jarabawa a ce ya samu kari uba. Yanzu ɗan Kwankwaso ya zana jarabawa a ce bai ci ba. To kai ɗan talaka ba da gibi kai ba, ko uwarka kai ko ƙamas ka haɗiya kana kashin adaban sulama. In ka ga an ɗauke ka aikin ɗan sanda kana ɗan talaka, duk iliminka sai dai ka ajiye ilimin ka fito a kurtu. In talaka suna da gima a tura kurata mota biyu garin talaka ya ci uban talaka. Yan sandan talaka masu rigima talakawa ku je ku kashe kanku. Amma su idan suna sha'awa ƴaƴansu su yi aikin ɗan sanda, academy suke tura su ta Wudil makarantar ɗan sanda. Kaga ɗan mai tsibin yaro da su ta ɗaya, ɗan manya ne. Shekara ka 40 a sajan duk furfura ta yanko ma, salaranka da ƙyar ike kai ka wata. A turo ɗan hakimin garin a wata 9 ya zama ASP, ya fito ya aike ka sayan ayaba. Ku ƴaƴanku suna ina? Suna gidan honorable. A jika ƙwaya a bokita da wiwi da aduna da gariyo da roci da balalin. Dan takara ya ce ina duna, ya ce can honorable. Ba wani shegi, ya ce to ga kayan aiki, sai ka rantse da Allah garmaci. Balalin tutalin fakalin shine kayan aikin nan. Za a zuba yan iska a mota, a Hausa ba mota a dinga PDP. Eh, mu sai Annabi Muhammadu. Duk wanda yake da sa hannu a ƙarin mai a Najeriya, Allah ka tarwatsa shi saboda fushin yasan da bara'atu. Duk wanda yake za sa hannu a janye tallafin nan na man fetur, Allah ka sa idan ya hau jirgi ya tarwatsi saboda girman yasan da bara'atan ka kibta uwarka ido. Malam ka hararan da kyau, ni ne kuikuyan kura, kashe ka alhaki barin ka takaici. Akan wa'azin nan ba irin wahalar da ban sha ba, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi wallahi tallahi wallahi tallahi, duk talakan da yake Najeriya ya tsananta da addu'a. Ku buɗe wuta da addu'a, billahi allazi la ilaha illa huwa. A bana duk wanda bai tsananta da addu'a ba, wallahi tallahi billahi allazi ya cinna wa kansa wuta. Idan sun janye tallafin man fetur, duk mutumin da iya gada Allah, iya gada Annabi Muhammadu, yake neman addu'a mai ƙarfi ta neman buɗi a wajen Allah, du Allah, du Annabi Muhammadu, wallahi tallahi malam, iya mutumin da yake gunna in ba tausayin ku nake ba, Allah kada isada ne da Annabi Muhammadu, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ku je duk mutumin da ya tsaya a gwannan, na ba ku Ya Ƙaharu saboda arzikin Annabi Muhammadu. Duk na gode, duk wanda ya ce Allah saka shi na ba. Ku je ku riƙe Ya Ƙaharu bayan sallar asuba. Wallahi tallahi billahi lazi in ba ku buɗe wuta da addu'a ba, tsoho ɗan shekara 70 ma in ya ga shekara irin ta bana, Allah kada ya sada ni da Annabi Muhammadu. Na ba ku Ya Ƙaharu saboda arzikin Annabi Muhammadu bayan asuba. Wanda ya ce Allah saka shi na ba. Wanda ba shi da jari ya Ƙaharu, duk wanda ya riƙe Ya Ƙaharu a duniya, idan ya kuma kunci a duniya, Allah ka kuntata man a lahira. Na ba ku Ya Ƙaharu saboda arzikin Annabi Muhammadu. Eh? To kai kaɗai na ba, tunda kai kaɗai ka tambaye ni. Baba, akramaka Allah, na ba ku Ya Ƙaharu a riƙe adabi. Na ba ku ita arzikin Annabi Muhammadu. Ba ku ce Allah saka ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk kuncin nan da ake ciki na rashin kuɗi, in na san abin da ake kira babu, Allah ya tsine min albarka, wallahi tallahi, saboda sirrin Ya Ƙaharu. Wa'azi ma yanzu sai na ga dama, in na ga dama na yi, in ban ga dama ba in ƙyale. Malam Yakubu Ismail yana hanya zuwa Nijar, i buga min waya. Yace Allah gafata malam, do Allah ni in bana nan, na fi son ka kai wa'azi a gun, Allah gafata malam. Na ce to in Allah da zan zo, amma dan Allah ni ban yi niyya in yi wa'azi a nan ba, amma iya musulman da ya tsaya a gwannan albarkacin Annabi Muhammadu da kuma kiman Malam Yakubu Ismail da nake gani a rayuwata, na ba ku Ya Ƙaharu saboda arzikin Annabi. A riƙe adabi, ba ku ce Allah saka ba. Wanda yake yin Ya Ƙaharu bayan asuba, idan ya kuma tagumi a duniya, Allah kada abin da yake, abin da nake nema duniya da lahira, bayan asuba ake yi, na ba ku dan Annabi. Ma warware za ta yi muku amfani. Alhaji, na ba ku ita, ku je ku buga ta, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba janye tallafin man fetur ake ba, mutum ko ubansa i janye. Idan ka shiga kunci a duniya, Allah ka kwantata ma. Wanda yake da yarinya ta isa aure ba miji, a yi mata Ya Ƙaharu. Wanda ya aure da yarinya ta ki zama, a yi ya Ƙaharu. Wanda aka yi wa sata, in buga Ya Ƙaharu. Ko gidanka a haka wura aka yi sata, a buga Ya Ƙaharu. Wallahi tallahi billahi allazi sai an kama barayin. Na rantse da girman Alqur'ani ido 60. Na gode. Duk wanda ya ce Allah saka shi na ba. Na ba ku Ya Ƙaharu a duke adadinta, iyaku na nan na ba. Wanda ba a nan yake ba, in kura tana maganin zawo, to kyallo idonka. Ba wanda zai arziki na ma i wa'azi. A ɗan bushen nan da ka ganni, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda zai samu kuɗin da na samu i wa'azi. Kuma duk wanda yake wata sana'a yana neman ya ci gaba, ya riƙe adadin sirrin Ya Ƙaharu, amma dole sai bayan asuba. Ku yi ta akan aure, ku yi akan haihuwa, ku yi akan gida, ku yi akan neman buɗi. Ko mutum ne yake da mai jinya a gida, an maganin, an maganin bai warke ba, a buga masa Ya Ƙaharu. Wallahi tallahi zai warke. Ko cuta ajali ce zai tashi, amma zai mutu, dan mutuwa ba ta da magani. Na ba ku arzikin Annabi. Ko gida aka sa a kasuwa ya ƙi sawa, a masa Ya Ƙaharu. Ko mota ce ta ƙi daɗi, a mata Ya Ƙaharu. Ko yaro ne ya kangare, a Ya Ƙaharu. Yarinya ta kangare, a buga mata Ya Ƙaharu. Wallahi tallahi billahi allazi, saboda girman Ya Ƙaharu za ta shiryu. Duk gaggawa jama'a ta bari alhamatai. Inda jirgin sama ya shekara ina gudu, kunkuru ma za a ce barka da isowa. Akwai tsinannu masu cewa ba addu'a, ko ba sa faɗa? Ka ji mutum ya ce, "Kada Allah, ai ba addu'a." To in kana so ka gwada min Ya Ƙaharu, kana so ka gwada min ita, ka san tana da kauri wajen wurdi. Nawa kenan musulmi? Ya? To ka bari da Allah, idan matarka ta haihu, a misali, sauran kwana ɗaya suna, ba ka da ko sisi, ba rago, ba na kayan miya, ba ka da yanda za ka yi. Ana samun irin wannan takuri? To ka shiga masallaci da asuba, da asuba, in na gaya ma Ya Ƙahara, a buga adadin. Ce ne, Ubangiji Allah, albarkacin sunanka na Ƙaharu, Allah ka yassare min abin da za a yi suna. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, wannan in ya ga dama a kabari zan kwana, sai an yi suna a cikin wadata. Wallahi tallahi.
An sace mota a Zakire, an yi Ya Ƙaharu, an dawo da mota inda aka ɗauka. Na rantse da girman Alƙur'ani izo 60. Ma'aikacin gwamnati, ala gafata malam, aka kama ɓarayi suka yi mai sharri, da aka buga Ya Ƙaharu, wallahi tallahi Allah ya kuɓutar da shi ya koma kan aikinsa. Wannan duk wanda ya ga dama yi, wanda bai ga dama ba ya bar wa Allah kayansa. Ga adadin. Na gode wanda ya ce Allah saka. Duk wanda bai ce Allah saka ba ban bashi ba. Ko riƙe adadinta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wani ya ban carbansa. A'a, ba kyauta ba. Aro. Salamu alaikum. Yawwa. Salamu alaikum. A daɗe ana yi. Kowa ya taimaki wani. To a riƙe adadin sirrin Ya Ƙaharu, kuma ko malami ne kai, a riƙe Ya Ƙaharu. Wallahi tallahi billahi nabi sai Allah ya haska ka da hasken Annabi Muhammadu. Duk sunan Allah mallawa. Idan da akwai sunan Allah wanda Allah yake so a gaya masa take ya biya buƙata irin sirrin Ya Ƙaharu Allah ya tsina. Amma iya kunan na ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai duk kuna ji ko bayan Allah? To na ba ku arzikin Annabi. Wanda ake wa gorin gida ya buga Ya Ƙaharu. Wanda yake harkokin kasuwanci yana neman ɗaukaka a buga Ya Ƙaharu. Lahira sai da tsoron Allah, na ba ku ita arzikin Annabi. Idan liman ya yi sallah asuba, ai muna yin addu'a ko? Eh? A ce a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza, ai ana yi. To idan an gama addu'o'i, duk an watse daga masallacin, kai kar ka fito. Kuma duk wanda ya tsaya a gwannan ba rena ku ne ba. Kuna yin addu'a ba wai ba ku yi ba, amma tuka tuka. Baka san tuka tuka ba? Kanku kuke ba adadi. Ya Wahaba na yi 1000, ya Hadi na yi 1000, ya za waƙa na sa a rubuta min guda 1000, to wa ya saka? Duk abin da ka sani a duniya sai an baka loga, an warware ma, an nuna ma bakin zaren. Dan akwai addu'ar da za ka yi inda ta sa gaba daban, inda ka sa gaba daban. Yanzu misali da Allah duk mai ƙauna Annabi Muhammad ya leko, me ya wannan? Da Allah tsakar dare ba masu ɗaukar carbi suna ya razaku arzukuni, ya razaku arzukuni, ba sa yi? Eh? Da Allah ku a ganin ku addu'a me? To in ka je ka samu malamin alƙalima, ma'ana mai bugun hisabi, mai buga ƙasa, ba duba ba ne, ana bugawa ne don a san adadin kwanaki da kuma hisabi. Idan ka je ka samu malamin ƙasa, ka ce wallahi malam ya razaku arzukuni, ai na riƙe wuta, so nake Allah ya rufa min asiri, he ma dariya. Ka san addu'a me? Da ka je zai ɗauko allon ƙasa. Idan ya buga farko wa ɗaya wa sa'e karwaza, sai ya fadda turjimama, sai ya sa alifanta farida a sama guda tara. Za ka ga abin da za ta baka a saman ‘ya'ya. Addu'a ce ta ‘ya'ya. Kana ta ya razaku arzukuni, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin ka ankara, kan a yaye wannan yaron an haifi wani, sai ka tada ‘ya'ya 30 baka da 20,000, billahi allazi la ilaha illa huwa. Jama'a da Allah me wannan? Ba masu ɗaukar carbi tsakar dare su dinga ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu. Ba a yi? To ita ya laɗifu, da Allah mutane suna yi saboda me? To duk wanda yake yin wuridin ya laɗifu, in ka je gun malamin alƙalama zai zana Allahu Muhammadu, sai ya sa alifai tara akan Allahu, sai ya fidda tarjamama. Ita ya laɗifu duk wanda yake janta, yaron nan ya zo ya same ka imare ka, ba abin da za ka yi masa. Ita tana tausasa mutum ne. Yanzu wanda ya fiye ya laɗifu, wallahi tallahi a duniya ba shi da abokin faɗa. Haka za soko soko, duk abin da aka yi ma sai dai ka ba da haƙuri ma. To ita haka take kuma. Dan yanzu idan mutum ya nisa da ya laɗifu, kamar yaron nan sai ya ja ka masallacin nan ita yawo da kai. Soko soko, ya ja ka nan, ya ja ka nan, billahi lazi, saboda tausasawa. Kuma duk wanda ya zurfafa a ita, na rantse da Allah duk abin da matarka za ta yi ma, wallahi ba za ka yi mata komai ba. Ko cin abinci ta sai ka ce a, ai ba komai, makara kika yi, sai ka fita ka ci. To ita tana tausasa. Wanda yake ya hadi, ya hadi, sunan waye? To wanda ya fiye wuridin ya hadi a shekara sai ruwa ya ci gidansa. Ka san addu'ar me? Addu'a ce ta roƙon ruwa, addu'a ce in za a haƙa rijiya, Ana janta kamar 300. Wallahi tallahi ko akwai dutse a gun sai an tada ruwa a gun, billahi lazi ko burtsatse za a yi. Me ya salamu zai zauna lafiya. Wanda yake ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu sunan waye? To ita kuma ƙofar rago take wa talauci, gigi ta yi take. Duk malamin duniya ka je ka tambaye shi, ya Wahabu tana gigita talauci. Nan 'yar 100,000, nan 'yar 40, nan 'yar 30. Kai dai arzikinka bai wuce na aljihu ba, ita haka take. Duk inda za ka da arzikinka ɗungurungun kake tafiya, nan 'yar 100,000, nan 'yar 40, nan 80, arzikinka dai bai wuce ka tafi da shi ba. To ita haka take, tana kai baka samu kuɗi ba, kai kuma baka tsiyace ba, ita haka take. Amma ita ya ƙaharu, ya ƙaharu. Wallahi tallahi billahi allazi ba mutumin da zai dinga yin ya ƙaharu bayan asuba ya tafi da arzikinsa, ƙarya kake, yayi yawa. Idan kai ya ƙaharu idan ta bokare abin ya fuska da ita shi ba kai ba, duk iya garin kuma gaba ɗaya sai ka ci da garin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk karkara sai an ci albarkacin ka. Na rantse da girman Qur'ani ido 60 sai ka taimaki 60 ɗin kuma. Ga adadin ta nan, ba ku sai Allah karɓa ba. Ma warware? Dan ni Allah, dan ni na ga wannan akan kaina. Na yi wa'azi a nan Bichi, da Allah ba Bichi? Ya? Akwai Bichi ko? To a masallacin jama'a na Bichi, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Wallahi malam ina wa'azi wani mutum ya ceto, ya ce Allah gafata malam, na ce almajiri. Ya ce Allah ya tsinewa wanda ya ce ba addu'a. Na ce malam ya aka? Ya ce ka gani? Na ce na ganka. Ya ce ni gaddi ne. Gaddi ne. Ya ce amma wallahi tallahi malam ka taɓa faɗar sirrin ya ƙaharu. Ya ce ni gaskiya lokacin da ka faɗa a shakiyanci irin na gaddi. Ya ce wallahi ni tafiya ne ma ina ɗan kokonto. Ya ce amma a lokacin malam duk duniya ba abin da ya tsaye min gaba irin in samu jarin rake 10,000 in daina yankan farce in kasa rake 10,000 ta riƙe wuya. Sai ka ba mu sirrin ya ƙaharu. Ya ce malam, na ce na'am. Ya ce wallahi tallahi a masallaci Allah ya karɓi addu'a ta. Amma a cikin masallacin ban fito ba sai da kuɗin. Ka san ikon Allah da Allah ya gwada masa? Ya shiga masallacin sai ya tadda wani Alhaji da katuwa alkyabba da carbin ƙarfe, ashe dan kwangila ne, wajen miliyan 30 yake bin gwamnati. Ya baza malamai roƙon Allah, shi ma ya dukufa da kansa. Idan alhajin yi addu'a, yi addu'a, sai isa buƙatarsa. Shi kuma da igama sirrin ya ƙahara adadinta, wallahi sai ya ɗaga hannu ina Allah jarin rake Allah. Karar sai a kunnen alhajin. Alhajin ya ce kai yaro me kake cewa? Ya ce jarin rake 10,000. Ya ce kai dai an yi mutumin banza, miliyan nawa nake bin gwamnati, ka zo kana neman jarin rake. Wallahi tallahi da alhajin ya karkace haka sai ya ɗauko naira 20,000 ya raba ma. Ya ce ɗaya baka je ka taya na addu'a Allah ya fitar min da kuɗi na, ka bar ni da Allah ni kaɗai. Malam a nan Ikeja akwai mutumin da aka sacewa mota da aka yaƙa haru. Wallahi tallahi billahi lazi abokinsa da aka saci mota tare aka tafi da ita Neja, shi ya kawo kansa da kansa. Na rantse da girman Alƙur'ani izifi 60. A nan sun ga akwai mutumin da ya da kaya aka riƙe kayan, a dalilin ya ƙaharu Allah ya fitar da kaya. To wannan duk wanda ya tsaya a nan na ba ku saboda arzikin annabi. A gwada min ita wajen aure. Akwai mutumin da ya ce malam ni kuma ba abin da idame ni irin shan taba. Na ce a je a buga ya ƙaharu. Wallahi tallahi yanzu ya daina. Musulunci ya karu. To ga adadin ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai duk kuna ji ko bayan Allah? To ga adadin ta, na ba ku arzikin annabi. Amma dan Allah, dan annabi Muhammadu, dan Allah zan tambaye ku. A iya taron nan naku tsakaninku da girman la ilaha illallah za ku mutu a tambaye ku a lahira. Da Allah a taron nan akwai mutumin da ya sani ya taba gani na ba wai yau ba? Ya? Duk mutumin da ya sani ya taba gani na ba wai yau ba, iya haka da bismillah. Ku sauke hannu da Muhammadu Rasulullahi. Da Allah a iya taron nan naku waɗanda suke tsayawa a gun wa'azina ba wai a nan ba ko a wani waje. Tsakaninku da girman la ilaha illallah za ku mutu a tambaye ku a lahira. Da Allah akwai mutum ɗaya tak a nan wanda na taɓa warwarewa loga na sadan ya ƙaharu, ko mutum ɗaya a nan saboda girman Allah zan samu? Malam na taɓa warware ma sirrin, zo dan Annabi Muhammadu. Yalla bai na taɓa ware ma sirrin ya ƙaharu, zo dan Annabi Muhammadu, kar ka damu, ya haƙuri zo.
Kar ka damu Alhaji, bismillah. Salamu alaikum. Da Allah bayan mutum biyun nan akwai mutumin da tsakaninsa da Allah na taɓa warware masa loga na sirrin ya ƙaharu? Salamu alaikum. Malam ɗan tsugunna. Salamu alaikum. Alhaji ya gida, ya aika. Da Allah wannan sirri da zan ware wa al'umma Annabi Muhammadu saboda su ƙaru na sirrin ya ƙaharu. Da Allah na taɓa warware ma shi? Yana yi? Da Allah Alhaji, kar ka duba jama'a, kar ka duba ni. An taɓa gwada ya ƙahara akan wani gagarumin abu? Dan ni yanzu saboda mashin ma ba zan ya ƙahara ba. A yanda nake a nan billahi lazi saboda mota ma in na buga sirrin ya ƙahara Allah ya tsini man albarka kowace irin mota a duniya. Malam da Allah akan me aka taɓa gwada shi? Yaya? Yana yi ko? To alhamdulillah, in na san ka Allah tsina kuma duk wanda ya ce ka min kore. Alhaji koma inda kace, Allah ya baka ladan shida. Salamu alaikum. Malam, kar ka duba na, kar ka duba jama'a. Za ka mutu in mutu a tada kai a lahira. Abin da na shi zan gani. Da Allah na taɓa warware ma loga na sirrin ya ƙaharu? A ina? Tana yi? Da Allah akan me aka dan gwada ta?
Wallahi akwai wani kayan babana kakana ne dai wallahi aka kama su. Yan kwasta na bashi yayi kuma wallahi an samu buƙata.
An samu buƙata.
Insha Allah.
To in na san ka Allah tsina. Koma inda kake. Salamu alaikum. Kun san abin da yasa na tambaya? Eh musulmi? Ba wai na rena ku ba ne. Ko ba haka ba ne malam? Ba wai dan ba ku yarda da sunan Allah ba ne. Na rantse da girman Alkur'ani izo 60 saboda girman sirrin ya ƙaharu. Gaba take da ya Wahabu. Ya ƙaharu Alhaji gaba take da ya Wahabu wajen wurdi. Kun san dalili? Za ka ji ana Abdul Wahabu, Abdul Hadi, Abdul Razaku. Amma tun da uwarka ta haife ka a duniya, ka taɓa jin ƙaharu? Ka taɓa jin ƙaharu? Kai, saboda girman wuridin fa Allah ta iko ban man kayana, na bar wa kaina sirrin. Kai, wanda ya ga dama kawai, wanda bai ga dama ba da Allah ya ƙyale ga adadin nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma jama'a dole sai kun ɗan yi haƙuri. Za a ɗan yi ‘yar mugunta Alaji. Ku ce mala a yi mugunta. Waye ɗaya duk duniya? To wannan sirri da zan faɗa muku na sirrin ya ƙaharu. Gaskiya ni ba ubana ne mata na gada ba, ba kuma a littafi na buɗa na karanta ba. Jama'a da Allah biyayya tana iya komai. Ya? To abin da ya sa laƙani zai bata a rasa laƙani. Yaro iga tsoho da kaya ba zai karɓa ba. Idan ka ga tsoho da kaya kana karɓa kana girmama shi, sai ya gaya ma abin da ubanka ma ba zai gaya ma ba. A nan masallacin sarki namu na Kano, mun ajiye kayan wa'azi, nan ga masu magani, duk masu wa'azi mun kai mu huɗu. To sai na ga an ɗauko wata ƙatuwar rumfa an ajiye ta haka guda biyu. Ashe bayan an shafa daga masallaci ana so a yi zikiri a gunne. Sai wani mutum ya zo, Allah gafarta malam, ina bin masu wa'azi yana da Allah ya mana afuwa. Bayan an shafa da addu'a za mu ɗan yi zikiri ne wanda muke duk shekara a nan ɓangaren Kabara. Duk masu wa'azi sai suka yi ɗan yi ƙorafi. Kan ka tashi dai sai ka yi ƙorafi. To ni da wani dattijo ya zo kaina ya ce malam gashi gashi, na ce to Allah ya sa a tashi lafiya. Allah ya ba da nasara. Na ce kuma tun da zikiri za a yaban Annabi Muhammadu. Na ga kuma gun ba lasifika, ma'ana kayan magana. Na ce ga sifika ta a yi zikirin da ita. To bayan na tashi da an tashi daga zikirin an yi addu'a an yi komai. Wallahi tallahi ashe akwai wani babban shehi wanda na rantse da Allah baban gida shugaban kasa ma baya kwana uku bai zo gun sheshin ba ɓangaren roƙon Allah. Ya yi zurfi a ƙauna Annabi Muhammadu. To shi wannan malami da aka je aka gaya masa da kaya na aka yi zikiri. Sai aka ce malam bayan an gama zikirin nan malam ya ce ka zo. Wallahi ina zuwa gaban malamin sai na tadda mutane sun fi 300. Duk a zuba a gaban malamin. Ina tsugunawa ala gafata malam sai na kai da shi. Ya kalle ni ya ce yaro da kai da kayanka aka yi zikirin na shekara? Na ce yi. Ya ce to Allah ya sa ka shiga shekara a sa'a.
Yanda aka yi zikiri da kayanka, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya inganta zuri'arka. Ya ce sa ne ba za a kira ka a dan baka ya sadaka. Wallahi tallahi da ya karkace sai ya ɗauko 100,000. Rafa ala gafata malam irin wannan yan dubu dubu. Wallahi tallahi sai ya ɗauko guda 100 ya ba. Har na tashi kuma ya ce a yaro tun da almajiri ne kai kuma ana buƙatar yan duniya ta samu. Ya ce ka je na baka ya ƙaharu, ka je ka riƙe ta bayan asuba. Farko a kaina na fara gwada ta. Na rantse da girman Alƙur'ani zo sittin har ka kananzir da duro ɗaya na fara ba a shekara ba sai da aka sai kango wanda za a aje kananzir. Na rantse da girman Alƙur'ani izu 60. Kuma tun daga wannan lokacin abin da ya kawo yanzu, in na kuma shiga matsala abinci a gidana, Allah ya tsine min albarka. Ɗa 20 na haifa a duniya. Ɗana 20 a duniya, guda huɗu sun mutu. Yanzu ɗa mai rai ina da ‘ya'ya 16, ‘yata ta isa aure ta fari. Maza ina da guda shida a yanzu maganar da ake ana. Mata na uku, a ci da safe, a ci da rana, a ci da dare. Ko indomi irin wannan karama, billahi lazi in ba rabinta ake ci ba, Allah ya tsine min albarka. In ga sadaka fita waje, fita waje, fita waje dan annabi, fita waje da Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To jama'a sai a riƙe adadin, ba ku sai Allah saka ba. Na ba ku arzikin annabi. Dan abin da yasa nake ja muku rai, saboda wani ce kada Allah zo mu tafi. Allah ya sa wani ya tafi. Salamu alaikum. To jama'a sai ku riƙe adadin. Idan liman ya yi sallah asuba, kuna ji? A karanta kaza an karanta, a karanta kaza an karanta, a karanta kaza an karanta. Duk an gama addu'o'i a masallacin, duk an fito. To kai kar ka fito, sai ka zauna tun kurkur, sai ka sa gaban ka nan. Ina ne? Duk girman abin da kake nema a wajen Allah bai gagara Allah ba. Idan ka ɗauki carbinka haka, salamu alaikum. Amma jama'a da Allah kan na faɗa muku adadin nan na sabin ya ƙaharu. Jama'a da Allah kun shaida ni musulmi ne? Kun shaida? Yanzu in na mutu a nan, tsakaninku da girman la ilaha illallahu, akwai mutumin da zai jagora a sallashe ni? Akwai? A shahada Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadar rasulullahi. Kun shaida ni musulmi ne? Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji wanda lumfashi na yake hannunsa, wanda in ya ga dama yau a kabari zan kwana. Duk wanda ya riƙe sirrin ya ƙahara bayan asuba yana yin sa, daga nan har rayuwarsa ta ƙare. In ya kuma shiga kuncin sutura ko abinci ko kuɗi, Allah ka kuntata min a kwanciyata. Na faɗa muku adadin kuma dan Allah mutum biyu kada su yi. Amin baba. Aji baba sa yake Allah ya sa ba ni mutum biyu. Baba saboda yanzu ƴan iska sun yawa, tsinannu yanzu sun yawa a duniya, ba za su kirgo ba. Mutum biyu da Allah kada su yi. A faɗe su? Kuma duk in dai kana daga cikin mutum biyu, wallahi tallahi idan ka yi wuridin ba izini na, to a bana sai an nemo ka, dan za ka iya haɗuwa da hau saboda girman ya ƙaharu. A faɗi mutum biyu? Kuma da Allah in kana ganin kamar cika baki ne, ka ce kaza na rabu da shi, sunan ubansa ne, ni he na yi. To in ka je kai ba izini na, idan ka zai fa na san huda ɓaci. A faɗi mutum biyu? To Alhaji, mutum na farko mai kokonto. Wanda zai ce kai ya ƙaharu anya. To wanda ya faɗa haka bayan ban bashi ba ma Allah ya tsine masa albarka. Ya ƙahara ba sunan ubanka ba ne, ba sunan ubana ba ne, sunan Allah ne. Wanda kai kaɗan kada yi. Mutum na biyu wanda ban ba ba saboda harka irin ta yau, maimakon a sai rago ko a sai ɗan akuya ko a sai ‘yar kaza a yanka, to a maimakon wannan duk inda muka faɗa sirrin ya ƙaharu saboda falala da buɗi, na kan karɓi ‘yar sadaka a hannun mutane saboda buɗinsa. Amma da Allah a cikin ku duk mutumin da ya ƙare min kallo ba rena ku ne ba, sai ya ga a firgice ne.
Ya ga wata yar damfara na shiryo saboda in samu kuɗin. To ko sisi kar ya bara, amma kada ya yi. Kare ba na koraka, ba na baka tuna. Don ko babanka ne ya baka wata falala, to ba shi a bangasa haƙori. Idan muka faɗa muku adadin cikin ku, tun mutumin da iya da Allah, iya da Annabi Muhammadu, yana so igada iya rayuwa da shi da zuri'arsa, to za mu karɓi ɗan tukuici. Amma wanda bai ba mu tukuici ba, ba tsinanne ba ne, ba kafiri ba ne, amma kada yi ko igiya ka kasa, mai so shi zai saya. Haka ne? Ga adadin nan, akwai mai so ko? Ya? To ga adadin nan. Idan liman ya yi sallah asuba, a karanta kaza, an karanta, a karanta kaza, an karanta, duk an gama addu'o'i, an watse daga masallacin, to kai kuma sai ka zauna tun kurkuru, sai ka sa gaban ka nan. Ku ƙirga. Ya ƙaharu. Nawa? Ya ƙaharu. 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 Nawa? Ya ƙaharu. Ya ƙaharu. Ya ƙaharu. Ya ƙaharu. Ya ƙaharu. Sha nawa? Akwai sahabban Annabi Muhammadu su huɗu, duk rintsi, duk wahala suka ƙi rabuwa da Annabi. Akwai annabawa guda 10 wanda tun a duniya aka yi masa albashir da aljanna. 10 huɗu nawa? In ka buga zai baka ɗayu 14 ko? Ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ƙwaya 14, ƙwaya 14 bayan asuba ko kama kada za ka iya yi. Idan ka buga wurudin, duk abin da kake nema a gun Allah duk girmansa, sai ka ce Allah kaza nake so a gunka. Addu'a wadda ka iya, ko Fatiha ce sai kai ka shafa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka kwana uku baka ga ijaba daga Allah ba, ni kada Allah ya ban abin da nake nema duniya da lahira. A iya taron nan naku, da Allah zan samu mutum ɗaya tak wanda ya imani da Allah da Annabi Muhammad, ya imani da wannan wuri na sirrin Ya Ƙaharu. Da Allah akwai mutumin da zai ba mu sadaka mai mutunci, sadaka ma mai mutunci, ya ɗauka ya ce ga ta ina so zan je in riƙe iya rayuwa, sadaka ma mai mutunci. Akaramakallahu, nawa ce? Salamu alaikum. To baba dattijo ina zuwa. Ina kuke? Kuna ina? To da Allah ku tsaya, baba zo, zo dattijo. Da Allah ku kalle mu ni da dattijan nan. Duk ku kalle mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba, baba dattijo dan tsuguna, kar ka damu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Musulmi nawa ce nan? To da Allah zan tambaye ku, ka kalle ni da dattijan nan. Jama'a, do Allah do Annabi Muhammadu, dattijo ya kai dattijo? Eh? Ko a gaban alƙalin gida da shaida, za a ce wani sahihin dattijo ya zo ya ba da shaida. Haka ne? To baba dattijo, da Allah ba tonan asiri ba, ba cin fuska ba, ya sunan malamin?
Sunana Bala Dala. Alhaji Bala Dala.
Allahu akbar, Alhaji Bala Dala. Nawa ce nan musulmi? Na'am. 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 Allahu akbar. Baba dattijo, koma inda kake. Koma inda kake, baba dattijo. Musulmi nawa ne nan? Eh, musulmi? Idan na karɓi 200 nan, ana Ya Ƙahara a ci gaba, ana yin ta a ga haske, ana yi a ga falala. In dai ana buga sirrin Ya Ƙahara a ci gaba, na karɓi tukuicin tsohon nan na 200. To Allah ya saka min da alheri, Allah ya sa in ci gaba, Allah ya sa in ga haske, duk inda na tafi Allah ya taimaki rayuwata. Idan na karɓi naira 200 nan nasa a basa ƙarya ko damfara, Allah ya tsine man albarka, Allah ya rusa ni, Allah ya sa daga daina.